Abbasu yake faɗa a wata waƙensa da yayi a gaban manzon Allah, yake cewa: "Wa anta lamma wulidta ashraqatil ard wa ba'at bi nurikal ufuqu, fa nahnu bi zalika dhiya'i wa bin nur wa subulir rashadi nahtariqu." Wannan kasida ce doguwa, ita ce wacce ake karanta a wajen taniya, tun daga min qabli hadib tafi zilali wa fi mustawda'in haisu yusuful waraqu. Wannan wato kasida ce ta Abbasu. Abbasu wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi ya dawo, manzo Allah ya zauna a masallaci, ana zuwa ana gaishe shi. Abbasu ammu manzo Allah ya ce: "Ya Rasulullahi, ina nufin in yabe ka, ina so kai min izinin in yabe ka." Manzo Allah ya ce: "Faɗi, Allah kada ya sa bakinka ya gura-gura, ka faɗa kuma duk abin da zaka faɗa na yabo na, wanda duk ya soke ka akan wannan yabon, Allah wajaransa." A gaban manzo Allah ya tashi ce: "Min qabli ha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yusubul war." Wa yana faɗa yana cewa manzo Allah ya ce: "Ka tsarkaka ya Rasulullahi tun kan ai duniya da lahira, ka tsarkaka tun da aka yi duniyar, aka yi lahirar, aka yi sammai, ka tsarkaka tun lokacin da Annabi Adamu yake ɗaɗɗan fara ganye shi da Nana Hawwa suna aljanna, da Allah ya sauko da su ƙasa bayan sun ci taciya domin sun to da ganye, domin da Allah ya sauko da Annabi Adam da Sayyidatina Hawwa, duk tufafin da suke jikinsu kuma kawai duk sai suka tashi, sai suka dawo tsirara. To shine ya ɗau ganye yana kare gabansa, ita ma ta ɗau ganye tana kare al'aurarta da shi. Sai to Abbas sai yake ga manzo Allah, ya ce: "Kai ka tsarkaka ya Rasulullahi tun lokacin da Adam yake dan farganye a jikinsa shi da na Hawwa." Da lokacin fa ya faɗi wannan kasida a gaban Annabi. Har yanzu yanda yake cewa anta lamma wulita, ya ce kuma kai ya Rasulullahi lokacin da aka haife ka, asharqatul ardu, ƙasa duk sai ta yi haske, wa ba'at bi nurikal ufuqu, duk sasanni sai suka yi haske da haskenka. Yace: "Fa nahnu fi zalika biya'i wa fi nuri wa subulur rashadi nahtadiqu." Yace ga mu mun keto a wannan hasken, muna tafiya a cikin tafarki na shari'a, tunda mun gane lamarin ka mun bi ka, to muna cikin wannan hasken muna tafiya a cikin tafarki na shari'a. Ashe duk wanda ka gan shi a tafarki na shari'a, da hasken manzo Allah ne ya haska masa mahayya shari'a. Wannan a gaban manzo Allah ya faɗa, manzo Allah ya yabe shi, ya mar addu'a Abbasu, ya ce: "Allah kada ya gurgunta harshenka, kuma wanda duk ya soke ka a wannan, Allah wadaransa," inji manzo Allah. Yace warawa bin Sa'adin, dan Sa'adu ya ruwaito annaha waladatu nazifan, cewar ta haifi manzo Allah tsarkakakke, ma bihi qazarun, ba wani datti tare da shi, datti bai taba zama tare da manzo Allah ba. Inda duk mutum zai zama akwai datti da shi wanda la budda minhu, dole sai an wanke shi lokacin da aka haife shi, domin ba za a haifi mutum ba jini tare da shi ba, sai dai manzo Allah ba a haife shi tare da shi, haske ne gaba ɗayansa. Sai da tana Amina da ta haifo shi, gashi gashi dai muna karanta a littafi, gashi ana faɗa an harbe shi nazifan, kuma za ku ji da bakinsa ma zai faɗa, tsarkakakke aka haife shi. To yanzu bala'i ya kai yanzu bayan ya gama zama duk abin da zai zama, yana cikin wannan kujerar tasa ta annabta, kuma a ce an ga wani abu na datti tare da shi, bare an ga wani abu na kazanta. Allah kiyaye imanin. Kasan duk wanda yake faɗan wannan maganar, ko duk wanda maganar ta zauna a zuciyarsa ma, wannan wallahi ya fita daga addini, ya fita daga addinin musulunci kada. Gashi manzo Allah ana faɗa cewa an haife ta, ce na haife shi nazifan ma bihi qazarun. Wa fi ibatu qusur shami bizalika nur isharatun ila ma hassa sham min nubuwati. Take yake cewa a lokacin fa da ta haifi manzo Allah, tace an haska mata katangun Sham. To a cikin wannan haska katangun Sham ɗin akwai wata ishara na cewar Allah ya keɓanci Sham da hasken annabtan manzo Allah, shine Qudus, yanzu inda masallacin Qudus yake. Fa innaha daru mulkihi, a nan gidan mulkin manzo Allah yake, kama zakara Ka'abu, kamar yadda Ka'abu ya ambata, anna fil kutubi sabiqat salifati, cewar a littattafai da suka gabata, Muhammadun Rasulullahi, manzo Allah annabin Allah ne, mauliduhu bi Makkata, mahaifarsa a Makka ne, wa muhajiruhu bi Yasriba, inda zai hijira kuma Yasriba ne, shine Madina, wa mulkuhu bi Shami, inda kuma za a ajiye mulkin sa to a Sham ne. Wannan abin kuma duk zai tabbata kafin tashi alkiyama. Wali hadha usri bihi sallallahu alaihi wasallam ila Baitul Maqdisi, saboda haka ne ma da za a yi Isra'i da manzo, da aka tashi daga nan Makka sai da aka je Qudus, manzo ya sallah da annabawa, domin wannan ne ma ake cewa Isra'i. Daga nan kuma aka yi mi'raji da shi, aka tafi da shi sama, domin kuma tafiya daga Qudus zuwa sama shine mi'raji. Kama hajara qablahu Ibrahim alaihi salam ila Sham, kamar yadda kakansa Annabi Ibrahim shi ma yayi hijira zuwa Sham kafin manzo Allah. Wa biha yanzu Isa ibn Maryam alaihi salam, kuma a nan Qudus ɗin nan ana sallar la'asar ma a nan Annabi Isa zai sauko, domin manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce, Annabi Isa zai sauko ƙasa a Sham, a nan zai sauko a Qudus ana sallar la'asar. Mahadi ya zai an yi sau za a yi sallah, an yi iqama kenan, sai ga Annabi Isa dan Maryam ya sauko daga sama yana shafa gemunsa da ruwan alula. Da sauko, Mahadi ya ga annabin Allah, ya ja da baya, ya koma ya ce annabin Allah ba wanda zai wuce gaban Annabi sallah. Ya ce: "A ai kai zuri'a Annabi Muhammadu ne kai ne da saboda shi Mahadi sharifi ne, jika manzo Allah ne." Annabi Isa ya tura shi gaba ya musu sallar la'asar.
To sanda zai sauko shi ma a nan Kudus zai sauko. Wannan duk misdaƙin shi sa wato ishara da take ganin wannan hasken yana wato haska Sham, saboda wa'annan abubuwan da za su afku a Sham, kamar yadda gashi yake faɗa. Wa biha yanzu Isa bin Maryam alaihi salam wa hiya arbul mahshari. Kuma kamar yadda hadisai suka nuna, inda za a tashi alkiyama a can mahshar, a nan za a tashi alkiyama a Qudus ne. Ai a nan bayan Qudus, domin nan ne ƙarshen duniya. Daga nan bayan can nan ɓangaren, to daga nan nan gaba nan a nan za a shimfiɗa ƙasar da za a yi tashin alkiyama a kanta. Eh, a nan za a yi wal manshiri inda za a shimfiɗa ƙasa. Warwa Abdurrahman bin Auf, an ruwaito, warawa Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf ya ruwaito, an ummihi Shafa, daga mahaifiyarsa Shafa'u radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, kalar tace lamma waladat Aminatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace yayin da sayyidina na Amina ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waqa'a ala yadayya fastahalla, bayan an haife shi ni ma na ɗauke shi ya zo hannuna, fastahalla sai ya zo, fasami itu qailan, sai na ji mai faɗi ya faɗi yana cewa, ya kule yana cewa rahimakallahu, Allah ya ji kanka, wa ba ali ma bainal mashriqi wal magharibi. Sai tace sai na ga, sai na ji, sai na ga an haska min tsakanin gabar da yamma. Ita ma wannan Shafa'u ɗin, babar Abdurrahman bin Auf, ma'ana da aka haifi manzo Allah tana ɗaukar sa sai ta ji yayi atishawa, yana atishawa sai ta ji an ce rahimakallahu. Saboda yayi atishawa ya ce alhamdulillah, aka ce rahimakallahu. Tace sai na ji an faɗa haka, sai aka haska min na ga gabas da yamma na ƙasa. Hatta nazartu ila ba'ab qusurur rumi, tace wallahi ina wannan gidan Abdul Muttalibi har ina gano katangun gidan sarkin Rum, inji Shafa'u mahaifi Abdurrahman bin Auf. Qalat, tace summa albastuhu wa abdaja'atuhu, tace sannan wannan mayafin da ya zo da shi sai na lulluɓe shi da shi, na shimfidar da shi. Summa anshab falam anshab an gashiyat ni zalamatun, tace ban gushe ba a nan kawai sai na ga wani duhu ya zo ya lulluɓe ni, wa ru'ubun da tsoro, wa qashariyatun da wani wato makyarketa ta kama ni. Sun magiba anni, sannan sai guyiba anni, sannan sai aka fakar da shi daga gare ni, kamar wani abu ne ya zo ya ɗauke shi. Fasami tu qailan yaqulu, sai na ji wani mai faɗi yana faɗa yana cewa aina zahabta bihi, ina ka tafi da shi? Kala sai ce ilal mashriqi, na tafi da shi gabas ne. Qalat, ita wannan Shafa'un sai tace falam yazal hadisu minni ala balig, tace na riƙe wannan abin da na gani tun ran da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan yana zuciyata hatta fita asahullahu, har Allah ya aiko manzo Allah ya ce shi annabin Allah ne. Tace fa kuntu fi awwalin nas islama, ina farko farkon mutane wanda muka musulunta. Yana cewa annabin Allah ne shi, da na gaskata shi, saboda na ga wayancan abubuwan tun yana cikin zanin goyo Allah ya nuna mun. Wa an Hassan bin Sabitin, ya ce an kabo daga Hassan dan Sabitu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce inni la gulamun, ya ce wallahi ni ina yaro, ibnu sab'in, ina dan shekara 7, ibnu sab'i sinina aw samanin, ina dan shekara 7 ko dan shekara 8, a aqilu, ya ce ina hankaltar, ina tunawa, amma ra'aitu, abin da duk na gani ina tunawa, wa samitu, ina gane abin da na gani kuma ina kiyaye abin da na ji. Idza yahudiyun, ya ce a wannan lokacin ina dan shekara 7 ko ina dan shekara 8, sai ga wani Bayahude ya sarahu yana ihu zata gadatin a wata safiya, yana cewa ya ma'asharar Yahuda, ya ma'asharar Yahuda, ya ku jama'ar Yahudawa. Fashami sai suka haɗu ilai zuwa gare shi. Wa ana asma'u, in ji Hassan dan Sabit ya ce ina ji, ina dan shekara 7 ko shekara 8, ina ji Yahudan nan yana ihu, ya kira Yahudawa suka haɗu suka zo wajensa. Wa ana asma'u, ina ji, qalu, sai suka ce wailaka, kai canka, malaka, me ke gare ka kake dame mu kake kiran mu? Kala sai ce dala annajmu Ahmadu, ya ce najmu Ahmada, ya ce wallahi tauraron Ahmada ya tsaya, allazi wulida bihi fi hadhihi al-lailati, ya ce wallahi a daren nan an haifi Ahmadu. Saboda su suna da ilimin abubuwa kuma suna da ilimin taurari, domin duk wani mutum idan za a haife shi ɗali'insa sai ya tsaya. Yanzu ne in ka samu masu ilimin taurari ko wanda suke nisa a ilimin sabi, za ka ga suna faɗin abubuwa na irin mutum irin wayannan. Duk da dai shari'a akwai abin da ta toge kar a yi, akwai abin da ta ba da izini za a iya shiga, saboda duk mutum yana da ɗali'insa. To ɗali'in mutum, ba za a haifi mutum ba sai ɗali'insa ya tsaya. Mutukar ɗali'insa bai tsaya ba za a haife shi ba. Ɗali'insa na tsaya za a haife shi, kuma da ɗali'insa ya gushe zai mutu a ranar, lallai ko zai mutu. To shine wannan Bayahuda yake cewa wallahi da wato Najmu Ahmada, tauraron Ahmadu ya tsaya, an haife shi kuma a wannan daren. Wa an Aisha ta, an kabo daga sayyidatina Aisha ummul mu'minina, uwar mu'minai, radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, kalar tace kana yahudiyun, tace akwai wani ba yahude kad sakana bi Makkata, ya zauna a nan garin Makka. Falamma kanat lailatul lati wulida fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine ran 11 cikin dare ga watan Rabi'i Awwal. Kala ya ce ya ma'ashar Quraishin, ya ku jama'a Quraisha, hal wulida fikum al-lailata mauludun, a wannan daren an haifi ko wani abin haihuwa?
Qalu la na'lamu, suka ce mu ba mu sani ba ko an haifa wani abin haihuwa ko ba a haifa mu sani ba. Qala fanzuru, sai ce kai ku je ku duba, fa innahu wulida fi hadhihi al-lailati nabiyyu hadhihi al-ummati. Yace wallahi a wannan daren an haifi annabin wannan al'ummar. Baina katafaihi alamatun, akwai wata alama tsakanin kafadinsa, shine khatimin annabta. Fansarfu, sai suka tafi kwa, fasalu, suka je suka ta tambaya ina aka haihuwa, ina aka haihuwa. Faqila lahum, sai aka ce da su qad wulida li Abdullahi ibn Abdul Muttalib gulamun, an haifi wani yaro ga Abdullahi dan Abdul Muttalib. Fa zahaba al yahudi ma'ahum, sai ba Yahuda ne ya tafi tare da su, ila ummihi, zuwa wajen mahaifiyar manzo Allah, shine Nana Amina. Fa akhrajatu, ana zuwa wajen Nana Amina, ina an ce kin an samu haihuwa? Tace ƙwarai ku, cikin dare an haihu, ta haihu. Fa akhrajatu, sai ta fito musu da manzo Allah, lahum, ta fito musu ga manzo Allah gare su. Falamma ra al yahudi alamata, yayin da aka kama manzo Allah, ba yahudan ne ya buɗe kafada, annabi ya gani, harrama gashiyan alai, sai ya fada ya suma kawai, yana gani sai ya fada sumamme. Wa qala, sai ya ce da ya farko sai ya ce zahabatun nubuwatu min bani Isra'ila, ce wallahi annabta kuma ta bar bani Isra'ila har abada, yanzu bani Isra'ila kuma sun daina annabta. Domin wato su Yahudawa yana daga abin da suke wa manzo Allah hasada, saboda galibin annabawa, malamai suna faɗin cewar annabawan Allah gaba ɗaya 124,000 annabawan nan to gaba ɗaya tsirari ne, ko 10 ba su kai ba, amma shauran ragowar gaba ɗaya duk a bani Isra'ila kai su. Duk annabawa bani Isra'ila kai su, banda Larabawa guda huɗu ko kawai, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Shu'aibu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk shauran a bani Isra'ila ne. To saboda haka bani Isra'ila kamar gani suke ma sun dakake kawai, sun riƙe annabta ma kawai sai su, Allah ma ba zai annabta ko ina ba sai su. Kuma ka san Allah, mutum sai ya tashe ganta ga Allah ya rabu da shi, Allah ya rabu da su. Suna ta yi kuma wai shugaban annabawan ya zo wanda dan shi aka yi duniya da lahira ma, wai kuma suke ganin akwai wani ƙarfi da zai iya tare shi, shi ta suke tabin annabi yana yaro, wai bari su kashe shi dai, su kashe wannan annabtar. Saboda kuma Allah ya toshe basirar su, duk basirar ta su, ya abin da Allah ya yi nufin zai yi, wani ƙarfi ya yi sai tare shi? Kaga ba abin da ya sai tare shi, amma Allah ya toshe wannan basirar tasu. Zamu ji duk za mu dinga ji a cikin da Yahuda suke bin su manzo Allah, ba rana da za ta fito ta faɗi Yahuda sai suna hilar ya za su kashe shi, saboda wasu su tabi da wannan annabta, saboda wannan wato hasadar. Sai wannan ba Yahuda yake faɗa cewar wallahi annabta kuma ta tafi daga bani Isra'ila, annabta kuma ta bar bani Isra'ila. Ya faɗa ya ce annabta ta bar bani Isra'ila. Ya ce ya mashar Quraish, ya ku jama'a Qurayshawa, amma wallahi, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la yasdu wanna bikum sadwatan, wallahi wannan yaron in kun kuka bar shi kuma fa ba zai bar ku ba, zai wani kambi, zai wani wato zai wani kai game gare ku, ma'ana zai sadawa akan ku, zai fi ƙarfin ku, zai fi ƙarfin ku, har ƙarfinsa ya girmama ya ɗaukaka. Saɗuwatan zai yi wato ɗaukaka gare ku, saɗuwatan ƙarfi, ya kharuju khabarha min al-mashriqi wal magharibi, wanda labarin ƙarfinsa sai ya kai gabas ɗin yamma da yamman ƙasa, sai ya kai gabas ɗin wato ƙasa da yammanta, ko kuma mafudar rana da mafaɗarta. Rawahu Yaqub bin Sufyan bi isanin hasanin kama fi Fatahil Bari. Ita wannan magana ba da nawaito gaba ɗaya, Yaqub dan Sufyan shi ruwaito da sanadi kyakkyawa kuwa a cikin littafin Fathul Bari na Ibn Hajar Qasqalani. Wa min ajaibi wuladatihi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yana daga abun mamaki na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ruwaya, abin da aka ruwaito, minirtijaji iwani Kisra, raurawar wato ginin Kisra, wasu kuda arba'a asharata shufratan, da kuma fadowar zanko zanko 14 min shurufatihi, daga zankon wannan, kamar ka ce ginshiki ginshiki 14 sai da ya fado daga ginin nan na Kisra. Wa gaibu buhairata Dabariyata, da kuma kafewar wato koramar Dabariya. Ita ma wannan duk yana daga dalilin haihuwar, abun mamaki na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gini ne wanda aka yi shi, wanda ginin nan ana ganin ba abin da zai ture shi har tashin alkiyama, amma daren da aka haifi manzo Allah ginin ya dinga raurawa, ya dinga raurawa kamar ana girgizar ƙasa, har sai da zanko 14 suka haɗu daga ginin. Haka nan wannan ruwa ne yake bulbula a wani waje, Buhaira ta Dabariya kenan, ruwa ne yake bulbula, saboda bulbular ruwa, ruwa ne wanda ana ganin ba abin da zai tsaye da wannan ruwan, amma kuma shi sa aka samu masu bautar ruwan ma. Amma ana haihuwar manzo Allah wajen ya kafe, ya bushe, kai ka ce wuta aka rura a wurin. Warai kuwa. Wa humudi nar Farisa, da kuma bishewar wutar Farisa. Ita kuma Faris wuta ce aka rura shekara 1000 aka yi ana rura ta, shekara 1000 bata taba bishiya ba, kullun ruwa take, masu bauta mata suna bauta mata. Amma daren da aka haifi manzo Allah, ita kuma da wutar ta mutu wajen ya kafe, sai da wajen ya dinga danshi, kai ka ce ruwa ne kuma a wurin. Can inda ruwa yake kamar wuta ce za ta fito, nan inda ruwa ke kuma kamar wuta ce za ta fito.
Inda wuta take kamar ruwa zai bullo, inda wuta take, inda kuma ruwan yake kamar wuta za ta fito, saboda haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana laha alfu amin, gashi ka mala yana faɗa, yana cewa tana da shekara 1000, lan tahmad, bata taba bushewa ba, kamar rawahu kasiruna, kamar yadda masu tarihi da yawa suka rawaito. Wa min zalika, yana daga abubuwan mamaki na haihuwar manzo Allah, ma waqa, abin da ya wato afku, min ziyadati hirasati sama'i, daga ƙara tsare sama, mina shuhubi, a cikin taurari, wa qadai rasadi shayadini, da kuma yanke hauhawa nan da shedanu suke yi. Domin manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce, shedanu sai su dinga hawa hawa, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, su dubunnai, har sai su kai sasannin sama, sai su dinga sato ji daga wajen mala'iku. Domin su ma jinsin aljanu irin jinsin mala'ika ne, ruhani ne, ba jiki ne nan irin namu ba, ruhani ne, zai iya tashakkuli ga zuwa abubuwa da yawa. Shi yasa wanda duk aljan ya fito ma a surarsa, to in ba ya wasa ma zai iya rasa hankalinsa, saboda zai ga wani irin abu ne da bai taɓa riya a zuciyarsa akwai irin wannan abun ba. Yasa an suka so su cutar da wanda aljan suka kama su, Allah kiyaye mu, to sai su fara buɗe masa ido yana ganin su a surarsu. To suna hauhawa, suna hauhawa, suna sato ji daga wajen mala'iku. To wajen mala'ikun nan kuma suna magana cewar ai a ƙasa yau za a yi kaza, za a yi kaza, gobe za a yi kaza, jibi za a yi kaza, sai su faɗa abin da zai faru har na shekara. To aljanun nan suka sato ji shi ne su kuma sai su zo nan ƙasa, su kuma bokaye sai su ƙulla alaka da aljanun nan, sai su dinga sakawa bokayen labarin nan, ai za a yi kaza, sai su ce, sai su bokayen su zo su ce wane ya zo mun ko yana da matsala kaza da kaza. Sai shi wannan aljanin sai ya tafi da aljanu ƴan uwansu su je sama su sato ji, daga nan har su sato jin abin da, domin ana faɗan abin da zai faru, har sai ana faɗan abin da zai samu wani, abin da zai samu wani, abin da zai samu wani. To sai su sato ji daga mala'iku cewar wani abu zai same shi, sai su gaya wannan aljanin da ya zo ya kawo kukan maganar wane. Su kuma aljanin bokayen nan sai su haɗa da wannan maganar guda ɗaya, sai su haɗa ta da su cuɗanya da wasu dabarun su, sai su gaya wannan wato mutumin ya zo cewar ai to ka ji kai fa abinka kaza ne zai faru, abinka kaza ne zai faru, abinka kaza ne zai faru. Kaga su kuma sato suka ji da wannan. To yana daga ajaibu na haihuwar manzo Allah, da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya hana wannan abin da shaidanu suke hawa ɗin nan, da sun hau za su hau ɗin nan, sun hau juna, shine za ga wata da ake cewa taurara mai wutsiya, wata ja biyu ta wuce, to su ake harba sai su faɗo. Allah ya hana su zuwa sama tun daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum min istilaqi sami, yana daga abin da aka hana su zuwa satoji ɗin da suke. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam maktunan, ya ce an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maktunan, abun wato yiwa shayi, masruran, ai maqadu as-surrat, abun yanke cibiyarsa. Manzo Allah ba wani abu tare da shi na wani mahaluki da zai masa. Dan wata ruwaya ma tana faɗa, Shifa'u ɗin nan mahaifiyar Abdurrahman bin Auf, da aka haife shi ta ɗauke ta ce ina nufin in san namiji ne ko mace, domin ana sanin namiji ko mace ne da ganin tsiraicin yaro. Manzo Allah ba wanda ya taɓa ganin al'aurarsa tun daga farkon duniya har ƙarshe. Tana ɗaukan sa aka ce mata kai, aka yi mata tsawa, kar ki taɓa shi, tsarkakakke muka haife shi kuma namiji, shugaban mazaje ma gaba ɗaya. Duk a nan aka gaya mata. To kaga shi da kansa yana fara sallah, an haife shi an yanke masa cibiya. Wa an Ibn Umar wa gairuhu, wannan an kabo wannan ruwaya, ruwaya annabi kamar ruwaya annabi Umar wa gairuhu, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Umar da waninsa. Wa an Anas, an kabo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, annan nabiya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, kala ya ce min karamati ala rabbi. Kun ji fa, annabi da kansa gashi na faɗa, ya ce yana daga girma na a wajen Ubangiji na, anni wulidtu maktuna, ni an haife ni abin yi wa shayi, walam yara ahadun sau'ati, ba wanda ya taba ganin al'aura wala mahaif. To ba dai wanda zai ga al'aura mutum irin wacce ta haife shi, wacce ta haife shi ma ba ta taba ganin al'aurarsa. Haka wacce ta ɗauke shi, Halimatu Sadiya, za mu ji a gaba yana faɗa, ta ce da na ɗauke shi zan je in shayar da shi, na tafi da shi garinmu, in safiya ta an tashi daga bacci ina so in zo in ɗauke shi in gani. Ta ce in na tashi ina nufin zan je in man wanka, sai in same shi kamar an fito da shi ga ɗakin wanka. Ta ce kal fari tas, kuma yana ƙanshi da kwalli a idansa. Ta ce sai dan ji ƙanshi yana tashi kawai. Haka tasowarsa da yana cikin yara. Ta ce yana kwance a cikin yara ma, kai ka ce wani kasko aka sa aka kewaye shi da shi, wani haske ne yake kewaye shi kadai, wanda duk ya doso haske kusa da shi ma hasken yake ɗauka shi ma ya tafi da shi, ko kuma ƙanshin shi ma ya bi shi ya tafi da shi. Wannan ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dinga jin wannan ƴan uwa, in kana jin wannan shine ba abin da za a kama a janibin manzo Allah. Wani dan iska ya kama wata magana ma sai ka san kawai wannan tatacce ne wallahi. Ba wanda zai kama wata magana kai da kaga gashi da kansa yana faɗa sallallahu alaihi wasallam, yana cewa yana daga girma na a wajen Ubangiji na. Gashi da kansa yana faɗa, an haife ni abin yi wa shayi, an haife ni ba wanda ya taɓa ganin al'aurata, kamar yadda Anas ya faɗa gashi.
Wa qad ikhtulifa fi ami wuladatihi, ya ce an saɓani a shekarun haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne aka haife shi. An yi saɓani yaushe aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wace shekara ce. Wal aksaruna, ya ce amman yawa yawan malamai wanda suka fi tafiya cewar annahu wulida amal fili, an haife shi shekarar giwa. An haifi manzo Allah shekarar giwa, shekarar ma'ana da Abrahata ya zo zai rushe Ka'aba, kamar kisa da muka yi kwanakin baya. To a wannan shekara aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ba'dal fili bi 50 yawman, kuma an haifi manzo Allah ne bayan an yi wannan waƙi'a ta fil da shekara wai da kwana 50, domin an yi wannan waƙi'a ta giwa a Muharram. A Muharram aka yi, watan Muharram a wannan aka yi waƙi'a ta giwa, kamar yadda wasu malamai suke faɗa ma kamar ko ran Ashura ne ko kuma bayan Ashura, amma dai a watan Muharram ne aka yi waƙiyar. To bayan wannan da kwana 50 aka haifi manzala. Kuma ka gan ka irga shine za ga bayan kwa ƙarshe ke kenan, ba Ashura ba ne kenan, ƙarshen Muharram ne kenan. Domin aka ce bayan kwana 50 bayan Muharram, kaga zaka ce Safar kwana 30, sannan kuma ka ɗauko kwana 10 a cikin Rabi Awwal, domin ran 11 ga wata aka haifi manzala, sai kuma ka ɗauko kwana 10 daga Muharram kenan, shine zai haɗa kwana 50. Kaga ran 20 ga watan Muharram kenan shi Abraha ta je zai rushe Ka'aba, Allah ya hana shi. To bayan wannan da kwana 50 aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Wa annahu fi shahr Rabi'ul Awwal, kuma an haifi manzo Allah ne a watan Rabi'ul Awwal, yawmal isnain, ranar Litinin, lisintaini asharata halat minhu, daga daren 12, kwana 12 da shi, domin dab da asuba aka haifi manzo Allah. Shi yasa ko a wajen maulidi wanda ake kwana za ga ana karda dan ba a yin karatun haihuwa sai alfijir ya taho ya ga, ma'ana can wajen ukun dare zuwa dai alfijir ya kusa zuwa, sannan ake yin wato kissar haihuwa, saboda a irin wannan lokacin aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda dulu'il fajari, gashi nan ma ya faɗa, wajen wato hudowar albishir, wajen fudowar alfijir, a wannan lokacin aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai saɓani da yawa kamar yadda nan malai ya faɗa, kaga shi ta ya ce al-aksaru da mafi yawa sun tafi akan haka, malamai muhaqqiqai sun tafi akan haka, domin akwai wanda suke cewa ba shakka an haifi manzo Allah a shekarar da aka yi wannan waƙiya ta giwa, kuma an haifi manzo Allah a watan Rabi Awwal, amma wasu sun ce ran 7 ga wata, wasu sun ce a ran 8 ga wata, wasu sun ce ran 10 ga wata, wasu sun ce a ran 18 ga wata, wasu ma sun ce ran saba'ar wata, shine 27 ga wata. To amma mafi yawan malamai, kamar ka kasa malamai 10, kashi 8 duk sun tafi akan cewar a Rabi Awwal aka haife shi shekarar giwar, amma 12 ga wata kafin manzo Allah. Wannan magana ita ce tafi inganci a wajen malamai da yawa, sun tafi akan cewar wannan rana ita aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sabanin bai yi yawa akan wayannan ba. Muhaqqiqai ma, ko da sufaye da suka zo daga baya ma, wanda yake bayan Allah, wanda Allah yake buɗe musu gani, suna ganin abubuwa na mugayyabat, sun faɗa cewar lallai daren 12 aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce a irin wannan rana ake yin maulidi. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya ƙara ba mu rukunkume annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin lokacin da ake ɗiba na karatun yayi, ban sani ba ko za a tsaya nan ko kuma za a nemi a ci gaba. Wallahu ta'ala alam. Kuma muka zo inda yanzu in Allah ya da wannan watan za a yi ta yin karatun Anwarul Muhammadiyya. Wata shi in wani satin ma ya zo, insha Allah za mu ci gaba da kuma inda muka dora, za a ci gaba daga Ibn Abbas. Allah ya ƙara da gare shi. Amin. Manzo Allah.